Barkanku da kasancewa da mu a wannan lokacin. Idan ba ku manta ba, mun tsaya a tunda Nasir suka bar gidan, ta bashi magani ya sha, ta kwantar da kanshi akan cinyarta, ta ɗaura hannunta ɗaya a ƙirjinsa tana shafawa a hankali. Tana shafawa tana masa sannu. Tana ji kamar ta cire mashi ciwon ta dawo da shi kanta. Idanun shi ya lumshe gam, yana sauke lumfashi a hankali ba tare da ya amsa mata ba. Wani iri ya dinga ji a gaba ɗaya sassan jikinsa a lokacin da ya tsinci lallaushin hannunta akan ƙirjinsa. Tana shafawa, ga ƙamshin jikinta da ya gauraye da na falo. Duk sun buwaye hancinsa. Ita ma hakan ya kasance a gare ta akan shi. Ƙamshinsa ya buwaye hancinta. Ji take kamar su kasance haka har abada. Sake rumtsa idon sa yayi har bacci mai nauyi ya nasarar ɗauke sa. A cikin mintuna da ba su wuce 10 ba, ya ɗaura lallausan hannunsa a saman hannunta yana sauke lumfashi a hankali. Kyawawan idanunta ta zuba masa tana ƙare masa kallo. Wani irin yanayi ta dinga ji a jikinta. Da ƙyar take jawo lumfashi tana fesarwa. Ɗayan hannunta ta kai gefen wuyansa. Har lokacin jikinsa da sauran hucin zafi. Kanta ta rankwafo kaɗan daidai fuskar shi. Ta yi shiru tana shaƙar lumfashinsa. Abinda ta tsani shaƙarsa a da yanzu shine ya zama muradin ranta. Ko iya shaƙar lumfashinta kaɗai ya bata dama, ya ishe ta ƙarasa sauran rayuwarta da ya saura a duniya. A hankali take addu'a Allah ya sassauto mata da zuciyarsa, tare da fatan samun soyayyarsa ko da bai kai wanda take masa ba. Kusan minti 30 tana zaune tana kallon sa yana sharar bacci. Da alamu kamar akwai maganin bacci da ya sha a cikin magungunansa, don ko ɗaga hannunsa bai iyawa. Ba sosai suke musayan numfashin juna ba ba tare da ya sani ba. Mutuwar da jikin ta yi ne yasa ta ƙara kusantar kanta da shi. Har lips ɗinsu na haɗuwa da juna. Tsawon lokaci ta ɗauka tana zaune tana kallon sa, tana shaƙar numfashinsa, tana ji kamar ta kamo lips ɗinsa ta tsotsa ko kaɗan ne, don tana kwaɗayin sake jinsa cikin bakinsa. Sai dai tsoro da fargaban abin da zai faru idan ya buɗe idon shi ya kama ta ya hana ta aiwatarwa. Da ƙyar ta daidaita natsuwarta cikin sanyin jiki. Ta zara jikinta ta ɗaura kanshi akan fulo ta hau sama. Ta ɗauko bargo mai laushi ta lulluɓe shi, sannan ta koma ɗaki ta shiga bayi ta tsala wanka. Haɗe da alwala ta fito ta goge jikinta. Ta buɗe wardrobe ta ɗauki wasu kaya ta canza ta yi sallah. Ta sake gyara ko'ina a ɗakinta. Ta ɗauko turaren da take amfani da shi a jiki ta fesa a ko'ina. Duk inda ta san yana kwanciya sai da ta fesa turare har cikin bayi. Ko'ina ya ɗauki ƙamshin turarenta. Sannan ta ajiye kwalbar turaren ta sake dawowa falo. A gabansa ta tsaya tana kallon yadda yake sauke lumfashi, yayin da a hankali zuciyar take buga kamar za ta fito ta fasa ƙirjinta. Ɗauke idonsa akan shi sakamakon wayarsa da ke ringing. Cikin sanyin jiki kana ta kai hannu ta ɗauki wayar. Tana duba sunan Samir ta gani yana yawo akan screen ɗin. Da sauri ta ɗauka. "Hello, yaya Samir, barka da warhaka." "Yes my sweet sister, ya kike? Ya mai jiki? Fatan ya samu sauƙi." "Alhamdulillah, ya samu sauƙi, gashi nan yana bacci." "Jikin dai nashi da sauƙi sosai ko?" "Da sauƙi yaya." Momi ta anshi wayar. "Kisna, ya jikin ɗana?" Kisna ta kwaɓa fuska kamar za ta yi kuka. "Momi, ai ni fushi nake da ke, tunda na sauƙi ƙasan nan baki kira kin tambaye ni ba. Kullum sai dai ki waya da muradinki. Kin ga sarkin shagwaba. To a je batun fushi, mu yi maganar jikin ɗana. Ya jikin ɗan nawa yake?" "Ya ji sauƙi, doctor ya zo ya diba shi, kuma ya ce da zaran ya tashi a bacci zai sake samun sauƙi. Yanzu haka bacci yake." "Ok, na ji daɗi sosai. Dan na san wannan mayataccen ciwon kan nashi ne zai iya kwantar da shi asibiti. Allah dai ya bashi lafiya. Ya dai zaman naku? Ina fatan babu wata matsala, babu damuwa." "Yes my sweet mom, babu damuwar komai. Muna zaune lafiya da shi. Ɗanki yana matuƙar bani kulawar da ta dace. Baya son ganin ɓacin raina. Duk abin da nake so shi yake min, ina jin daɗin zama da shi. Ko ina za shi idan ba wurin aiki ba tare muke zuwa. Tare muke zuwa siyayya, babu abin da zan ce maki momi sai godiya. Allah ya ƙara nisan kwana, na gode bisa ƙoƙarinki a gare ni. Haƙiƙa samun uwa irinki a wannan duniyar tamu da kamar wuya." Ta ƙarasa maganar tana sauke numfashi da ajiyar zuciya. Dariya momi ta yi ta ce, "Iye, lalle kin zama 'yar gatan Aliyu. Haka yake ji da ke? Ni ina can cikin damuwar yanayin zaman ku, duk da na san zaki samu kulawa fiye da haka daga gare shi. Aliyu mutumin kirki ne, ya fita daban a cikin mutane. A sanin ki da tunanin ki ba, amma wannan ɗan naki mugu a duniya babu kamar shi." Ta yi maganar a ƙasar zuciyarta tana jin lumfashi da ƙyar. "Hello, Kisna, kina ji na?" Lumfashi ta sauke da ƙarfi ta ce, "Ina ji momi, maganar ki haka ne, samun mai hali irin nasa da wuya." Ta faɗa tana dariya. "Ki zauna lafiya da mijinki, ki masa biyayya, ki yi masa duk abin da kika san zai faranta masa. Yanzu muna wani zamani ne wanda ake lallaɓa maza, balle miji irin naki mai tsananin tsada, samun irinsa da wahala, shi yasa kika ga bana son ki bar ƙarƙashin sa. Dan Allah ki zauna lafiya da mijinki, ki riƙe shi amana, sannan ki riƙe sirrin gidanki. Na san kina da zurfin ciki, ki ƙara akan wanda na san ki da shi. Mu ma insha Allahu zuwa ƙarshen wata ko kuma sabon wata za mu shigo cikin Cairo." Wani irin ƙara ta saki na farin ciki tare da furta, "Dan Allah momi na."
Insha Allahu kuwa. Kai momi, amma wallahi na ji daɗin wannan maganar sosai. Kamar an ce ta ɗago idonta inda yake kwance. Ta ga idanun shi akan ta ya bala'in haɗa rai, tamkar wanda aka aiko wa saƙon mutuwa. Tunda ta soma wai ya buɗe matattun idanunsa a kanta, rungume da hannayensa a ƙirjinsa yana kallonta. Duk maganar ta babu wanda bai yi nasarar shiga kunnensa ba. Haka nan ya tsinci kanshi da jin daɗin abin da ta faɗa wa momi. Ko babu komi ta rufe wani sirri da ke tsakaninsu. Lallai Kisna ta canza irin canzawar da ake so. Ina ma zai iya da ya bata wani gurbi a cikin zuciyarsa kamar yadda ta buƙata. Sai dai ba zai iya ba, don yanzu burinsa bai wuce ya auri Nawal ba, saboda zamansa haka babu sex ya fara damun shi. Kuma Nawal ita ce matar da tafi dacewa da rayuwarsa, duk da bai tsananin son ta amma haka zai aure ta. Idanun shi da ke tsaye kam a kanta ya sa gaba ɗaya ta ruɗe. Ta gigice a matuƙar tsorace ta yi wa momi sallama. Ta katse kiran ta miƙe tsaye jikinta na rawa. Ta ƙarasa inda yake kwance ta ajiye wai a inda ta ɗauka. Ta je ta tsaya gabanta na faɗuwa a matsanancin ƙarfi. Ka yi haƙuri don Allah, momi ce ta kira ka kana bacci shine na ɗauka, tana gaishe ka. Ta ƙarasa maganar a matuƙar tsorace. Ɗauke kan shi ba tare da ya ce mata komai ba, yana ƙoƙarin miƙewa tsaye. Ta yi sauran riƙo shi ta ƙarasa miƙar da shi. Ta sanya hannunta ɗaya a ƙugunsa, sannan ta zagaye hannunta ɗaya a wuyansa. Wani irin shock suka ji a tare. A hankali suka fara taka suka nufi sama. A kan step ta ji ya ƙara dafa kafaɗarta don ya samu damar takawa. Ta tsaya cak tare da waigowa a tsorace. Suka haɗa ido, fuskarsa babu walwala. Ya ɗaga mata giransa ɗaya, kawar da idonta ta yi, yayin da shi kuma ya ɗaga fuskarsa da ƙyar. Wani sanyin daɗi ta je yana ratsa ta, kamar wawiya ta dinga ɗaga kafaɗunta har suka shiga ɗaki. Kai tsaye bayi ta shiga da shi saboda ta san bai sallan mangariba ba, ga kuma lokacin isha'i yayi. Ta taimaka masa yayi alwala, suka fito ta kai shi wurin sallah. Ka zauna kai sallah a zaune saboda jikinka babu ƙwari. Banza ya mata ya tsaya saman kafafunsa ya so mata da iƙama. Ita kuma ta koma falon ƙasa ta gyara ko ina ta shiga kicin. Ta wanke plate ɗin da suka yi amfani da shi. Ta goge ko ina don ta san halinsa da rashin son ƙazanta. Sannan ta dawo falo ta tattara kan magungunansa. Ta dawo sama wanda lokacin har isha'i yayi. Yana ƙoƙarin tashi ta shigo ɗakin. Ta ƙaraso da sauri ta taimaka mashi ta kwantar da shi akan gado. Tana yi masa sannu. Sallar isha'i ta yi ta dawo gefen gadon ta zauna. Ta ƙara jin tausayin kanta don bata san ranar da za ta fita daga cikin wannan ƙangin damuwar ba. Ganin sai faman miƙa yake yana juyi alamun jikinsa ya yi tsami. Ya juya a hankali ya kife ya rubda ciki. Hakan ya sa ta hau gadon sosai. Hannunsa na tsananin rawa ta kai bayansa ta fara shafawa. Ganin bai yi magana ba ya sa ta canza salo ta fara masajin ɗin shi. A natsa ta soma daddanna mai sassan jikin shi tun daga bayan wuyansa har zuwa tsakiyar bayansa, ta kai har ƙasan gwiwoyinsa zuwa ƙafafuwansa da tafin ƙafarsa. Ya salam ya furta don saƙonta ya kai masa inda bai yi expecting ba. Jin reaction ɗin jikinsa ya fara sauyawa yayin da zuciyarsa ta fara buga da ƙarfi don jin sha'awa. Cikin dakakkiyar muryarsa ya ce, "Stop!" Ya faɗa tare da sauke wani wahalallen numfashi. Ka bari na yi maka massage za ka ji daɗin jikinka. Ya juyo a zuciya cikin rashin sani. Gaba ɗaya ya zubo jikinta sai gashi akan ruwan cikinta. Ita kuma tana ƙasan shi, hannunta daidai a saman ƙirjinsa, daidai kan nipples ɗin shi. Ya tsura mata ido tare da haɗa rai. A tsorace ta cire hannunta a jikinsa ta tsura masa ido tana kallonsa. Ya lamshe idanunsa yana fitar da iska mai zafi daga bakinsa. Kusan minti 10 suna kallon juna tare da shaƙar lumfashin junansu ba tare da yayi magana ba. Ya kai hannu ya ɗauko filo ya yi cilli da shi ƙasa. Ya lalubo bargo ya jefar sannan ya gyara kwanciyarsa. Ya lulluɓe jikinsa tun tana ganin motsinsa har bacci ya awon gaba da shi. Ta lallaɓa ta ɗauko bargon da filon ta kwanta a ɗayan gefen. Ta lulluɓe jikinta ta rumtsa ido, ita ma bata ɗauki dogon lokaci ba bacci ya ɗauke ta. Washe gari a hankali ya soma buɗe idanun shi. Kawai ya ji shi a jikinta da sauri ya ƙarasa buɗe idon shi. Ya ji ƙafarsa akan ƙafafunta. Ya kanainaye ta yayin da hannunsa yake saman ƙirjinta, daidai duniyar fulaninta. Da sauri ya cire hannunsa da ƙafafunsa ya miƙe tare da matsawa baya. Ya ji kamar ya sakan mata mari don baƙin ciki, shi yasa baya son su kwanta wuri ɗaya. Wa ya sani ma ko yayi wasa da jikinta. Oh my God, yarinyar nan tana son damun rayuwata. Sakowa ya shiga ya alwala zai zo yi sallah, ya koma saman doguwar kujera ya kwanta. Bata tashi ba sai wajen ƙarfe 9 wanda wayarsa ce ta tashe ta. Ya kasa tashi ya ɗauki wayar har ta katse. Wani kiran ya shigo, ta sauko ta ɗauki wayar, ta miƙa masa ta shiga bayi. "Hello my love," aka faɗa daga ɗayan ɓangaren. Da ƙyar ya iya buɗe bakinsa ya ce, "Nawar ya kike? Sorry na tashe ka a bacci, ya ƙarfin jikinka?" "Na ji sauƙi. Ya za a yi na zo na ganka? Ina son ganin ka please, na zo na ga yanayin jikinka." "Kar ki damu za ki ganni don ni ma ina son ganin ki. Akwai abin da nake son mu yi magana a kai." Yana cikin maganar Kisna ce ta fito daga bayi, gabanta yana faɗuwa da ƙarfi. Ko ba a faɗa mata ba, ta san da wa yake waya. "Kar ki damu za ki ganni, ni ma ina son ganin ki." Ta sake maimaitawa kanta na ƙasa.
Ta dawo kusa da shi ta durƙusa saman gwiwoyinta tana kallonsa. Kasancewarta a wurin bai sa ya katse wayar ba, sai ma ci gaba da wayarsa da ya yi. Daga ƙarshe ya ce, "Me too." Ta san duk yadda aka yi kalmar "I love you" ce aka furta masa.
Idanunta ya raurau da hawaye. "Don Allah ka ce ka yafe min laifin da na yi maka, sannan ka sake bani dama. Ina son ka Aliyu, me yasa ba za ka so ni ba? Bani da ra'ayin son ki ko yin wata mu'amala da ki. Rayu da ni cikin wannan rayuwa ko ki rabu da ni. Ki auri wanda zuciyarki ta kafa akan soyayyarsa tun farko. Wannan da kika ji muna waya da ita sunanta Nawal. Sannan kina da labarinta, ita ce matar da zan aura. Sai ki shirya zama da ita idan fa za ki iya." Yana gama faɗin hakan ya juya mata baya. Ta miƙe tsaye, hawaye gangaro daga idanunta. Kafafunta take ɗagawa a hankali tamkar ba ta da lakka a jikinta. "Nawal," ta furta sunan a fili, "don Allah kar ki shigo rayuwarmu ne da mijina. Yanzu ma ya aka ƙare. Na san idan kin shigo ko kallo na ba zai ba." Har ta hau kan step zancen zuci take ta yi. Ta shiga kicin ta soma kwaɓin fulawa don yi masa samosa. Haka ta dinga aikinta tana zancen zuci tana hawaye tamkar wata mahaukaciya. Bayan ta gama samosa ta ɗebo Irish, ta fere ta fara soyawa da kwai, sannan ta ɗaura ruwan zafi. Tana tsaye a kicin ya sauko falon ƙasa. Fitowarsa kenan daga bayi, jikinsa sanye da gajeren wando baki da farin singlet. Wuyansa rataye da tawul yana goge jikinsa da hannuwansa, yayin da kafansa ke sanye da bakin slippers yana tafiya yana goge jikinsa. Kai tsaye kicin ya nufa don ɗaukar fruit. Har ya kawo bakin kicin ya ji sautin ɗaya ƙarar wayar shi da ke ajiye a falon tun jiya. Ya juyo ya dawo ya ɗauki wayar ya manna a kunnen shi. "Hello Samir, ya garin? Da fatan komai lafiya ko?" "Lafiya ƙalau nake, na gaya ma fever ce kawai, kuma an yi maganinta. Kai ne ajin farko fa daga can ɓangaren Daddy." Ya amshi wayar suka gaisa yi masa ya jiki. "Ɗan zazzaɓi ne kawai fa Daddy." "Me yasa zai faɗa maka don ya tada maka hankali? To ya sauƙin jikin?" "Yanzu lafiya ta ƙalau, insha Allahu gobe ma zan fita zuwa ofis." "Ok, na ji daɗin abin da ka ce, ba damuwa, za a yi komai yadda ya dace. Samir ma zai shigo mota tare da mominku, dole a yi tafiyar da shi. Gashi Samir ɗin ya ce za ku je buga wasa Spain ko?" "Eh, haka ne Daddy." "To shikenan, Allah ya yi jagora. Idan kun dawo sai ku je Holland da Australia a yi abin da ya dace." "To shikenan Daddy, sai an jima." Ya katse kiran ya shiga kicin. Kamshi ne ya bugi hancinsa, ya zagaye ta ya buɗe firij, ya ɗauki abin da ya shigo don shi ya fita. 11:30 na safe ta gama komai har da breakfast. Ta gyara gidan ta hau sama ta yi wanka. Don zuwa lokacin tuni ya sanya kayansa na gado, wato ƙananan kaya, wando da riga. Tun da ƙuriciya bata sake ganin shi da manyan kaya ba, sai ranar ɗaurin auren su, kuma tun daga ranar bata sake ganin sa da manyan kaya ba. Daga suit sai wando da riga. Wardrobe ta duba inda ta jera kayanta. Tana karewa kayan kallo. Ta ɗauki doguwar riga ja wadda aka tsaga gefen kafaɗarta. Hannun rigar ɗaya ɗan siriri ne, yayin da ɗayan hannun ya zamanto dogo. Ta ja gashinta a tsakiyar kanta, ta sa ribbon ta kama shi. Ta fito ta zuba masa chips da soyayyen kwai da tea. Ta kawo mai inda yake zaune yana danne danne a system ɗin shi. "Ka yi break ka sha magani." Gyaran murya kawai yayi ya ci gaba da abin da yake. Ta juya za ta bar gurin. Mm, mm. Yayi sound ɗin kamar waƙa, ta juyo da sauri. Tana murmushi. "Kana magana ne?" Ya ɗago ya bar abin da yake tare da tsura mata ido. Tana da damuwa a rayuwanta, dama haka take bai sani ba. Shi da yake ɗaukar ta mai mugun girman kai da taurin kai da rashin son shiga lamarin mutane. Ashe abin ba haka ba ne, shegen rawan kai ne da ita, kamar farar kura da surutun tsiya. Yatsun hannunta ta kamo ta koma wasa da su tana kallon sa. Kawar da kan shi yana jan tsaki. Bai gama takaicinta bai ji ta soma waƙa har da ɗan rawa. Tana cikin waƙar ya ce, "Enough dan Allah malama, bana son hauka a nan." Shiru tai tana kallon sa kamar ruwa ya ci ta. "Je ki dan Allah, bana son hayaniya, kin wani cika min kunne da wata banzan waƙa ki da murya ki da bata da daɗin saurare." Simi simi ta bargun tana taɓa baki. Ya ce, "Mahaukaciya kawai, ji yadda take faman wani wangala baki kamar shashasha." Ya ja tsaki tare da mai da kanshi akan kwamfuta. Tunda ta koma sama ta kwanta lamo tana tunanin rayuwa, bata sake yunkurin saukowa ƙasa ba sai misalin ƙarfe 4 na yamma. Shi ma gabanta ta je yana faɗuwa. Ta sauko a tsanake take ɗaga ƙafafunta. Aiko idanunta suka ci karo da mugun abu, dan kuwa wata matashiyar mace ta gani zaune a gefen mijinta, sanye cikin doguwar riga blue black wacce aka yi ma aiki da zare milk color. Ta naɗa kanta da mayafi milk, haka kafafunta ke sanye da takalmi blue black. Shekarunta za su zarta nata a haihuwa. Tana riƙe da yatsun hannun Aliyu cikin nata, tana murza tana masa sannu. A hankali tana saukowa, jiri na ɗibanta har ta ƙara saukowa. "Allah sarki my love, sannu kaji, Allah ya baka lafiya. Kaga da mun yi aure ba zan taɓa barin ka kai kaɗai ba. Dole ina tare da kai a cikin wannan yanayin." Kusan abin da ta fi furta masa kenan, yayin da Kisna ke bin su da wani irin kallon mamaki. A gidan aurenta wannan fim ɗin ke faruwa? Take zuciyarta ta fara tuttuƙa tana zafi. Ta ji kamar ta je ta rufe ta da duka har sai ta ji ba ta motsi. Sai dai sanin cewa ba ta da wani fawa wurinsa ya sa ta ɗauke kai.
Ta nufi ƙofar shiga kicin, zuciyarta na tsalle da raɗaɗi. Tana gama shiga ta danna lips ɗinta da saman haƙorinta da ƙarfi, tamkar za ta fasa shi. Ya Allah, me ya kamata na yi yanzu? Na ɗauki mataki a kanta ne ko kuma na haƙura na kama girmana? Ki haƙura ki kama girman ki, Kisna. Idan abu mai kyau ta yi maki, da sannu za ta ga sakamako. Idan ma aka san haka ne, shi ma za ta girba abin da ta yi, tunda ita ma mace ce. Mai yasa kika zo gidana? Mai yasa ba za ki bari har sai kin kasance mata a gare shi ba? Mai yasa na sauko? Da na yi zamana a sama da ban haɗu da wannan tashin hankalin ba. Cikin shashshiƙan kuka take waɗannan zantunan. Why, Aliyu? Ka san ina tsananin son ka, dole zan ji ba daɗi a raina idan na ganka tare da wata. Me yasa ka bata daman zuwa inda kake alhali ka san kana da mata? Me yasa za ka yi min haka, Aliyu? Why do you do this to me? A cikin soyayyar da nake maka har yanzu ban bayyana maka rabi daga ciki ba. Ka tausaya min kan zuciyata ta tarwatse a kanka. Na fita son ka da buƙatar ka. Zan sadaukar maka da dukkanin farin ciki na. Ka yadda da ni dan Allah, ka bani dama. Akwai sauran lokacin da zan gyara zamantakewar mu. Aliyu, duk abin da ne maka bayan kaina ba ne. Zugan Anti Afra ne. Gashi ta sa na dasa ƙiyayya a cikin zuciyarka tun daga zamanin ƙuruciya har zuwa auren mu. Please forgive me and forget what I did to you. Na san ka yi tsananin fushi da ni ne shi yasa ba ka shayin aikata mummunan abu gare ni. Sai dai ba zan iya ɗaukar zuwan wannan matar wurinka ba. I won't be able to handle this situation. Tana cikin wannan halin ya shigo kamar an jefo shi. Bata ji motsin shigowarsa ba sai tsayuwa a gabanta ta ji. Uban me kike yi? Ko baki ga an yi baƙuwa ba ne da zaki tsaya kina ɓata ma kanki lokaci? Ki kawo mata wani abu ta sha. Ta yi saurin ɗaga masa kai tana goge hawayen da ke kwance akan kuncinta. Da kyau, kuka ba? Ya faɗa yana kai hannunsa ya ɗago haɓarta, yana kallon cikin ƙwayar idonta. Ta yi saurin girgiza masa kai alamun a'a. Uban mai wannan idan ba hawaye ba za ki ƙaryata ni? Shi ne, amma ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Ya ingiza ta baya da iyakacin ƙarfinsa. Ta yi taga-taga za ta faɗi, ta yi saurin riƙe basket. Ta tsaya tana sauke lumfashi. Haka nake so, kullum sai na ta ganin zubarsu har zuwa lokacin da zuciyarki za ta buga ki mutu. Ya ƙarasa maganar yana sakar mata tsadaddan murmushi. Minti 20 na baki ki shirya mata abin da za ta ci. Yayi baya kaɗan yana kallon falon. Nawal, me zaki ci ne? A nan zan ɗaga ma wannan shirin aya. A madadin Aisha A. Bagudu, ni Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba.